Tijjani, Shehi na Jilani, da Shehi Baban Faira, Barhama in yassirrin lahi.
Bayanin gausi.
Sharifu Maulaya, Sharifu Maulaya, Rasulullahi, Da Abdullahi.
Bayanin gausi. Bayanin gausi. Bayanin gausi. Bayanin gausi.
Babu bayanin gausi.
Bayanin gausi. Barhama bayanin gausi.
Wasu duk sun san shi,
Wasu kau ba su san komai ba. Bayanin gausi.
In ka san gausi, sannan kai mashi da'a, wallahi malam ka san Allah. In kau baka san shi ba to ka zamo
Huhun ma'ahuhun.
Bayanin gausi dubul
Bayanin gausi.
Da Allah muna ɗan uzuri.
Babu bayanin gausi.
Kakan ulama ga zamanin ga yana
Babu bayanin gausi.
Kaunar manzan Allah, Darajar ashabu, mai kowa mai komai zuwan ka ne gausi aka san shi.
Bayanin gausi. Bayanin gausi. Bayanin gausi.
Subhanallah.
Mun ji daɗi.
Bayanin gausi.
Subhanallah.
Babu bayanin gausi.
Kaka da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya da ɗaya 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 duniyar
Ta mace ba ta kowa ba. Gausi barhama mai karamomi.
Baiwa an ce za ya zo ba da nisa ba.
Gausi barhama mai karamomi.
Shehu Dan Fodiyo ya misalta mana barhama za ya zo ba da rudu ba.
Gausi barhama mai karamomi.
Har ma ya ce za ya hudo a can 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 yammacin nan ƙasar ba da nisa ba.
Gausi barhama mai karamomi.
Sannan ya ce mai tsawo ne takaitacce wanda zai zo maku ba gajere ba.
Gausi barhama mai karamomi.
Yana da jikin kamala akwai kwari za ku gaishe ba ka kusashe ba.
Gausi barhama mai karamomi.
Yana da kyawun fuska da ɗan faɗi ga idanun da kyawu wajen duba.
Gausi barhama mai karamomi.
Har ma ya ce ma da irin mage ba su kyau ba
idanun mazuru ba. Gausi barhama mai karamomi.
A tabarakallah jikin Shehu Barhama da kun gani za ku san bai ƙarya ba.
Gausi barhama mai karamomi.
Tabarakallah jikin Shehu Barhama da kun gani za ku san bai yi ƙarya ba.
Gausi barhama mai karamomi.
Shehu Barhama ya zo ya wanke mu don mu koma ga Allah abin duba.
Gausi barhama mai karamomi.
Wallahi kowa ya bi Shehu Barhama ya zamo tauraro abin duba.
Gausi barhama mai karamomi.
Hannu da zaki da matsi ake lasa ga wani na taɓa ban ji komai ba.
Barhama mai karamomi.
Ko da na lasa na bayar da yawo na ɗaci ne da shi ba zabai bai ba.
Gausi barhama mai karamomi.
Ni dole ne in bi jirgin
Barhama a duniya ba bakanwa na kawo ba. Gausi barhama mai karamomi.
Ni dole ne in bi jirgin Barhama a duniya ba bakanwa
Na kawo ba. Gausi barhama mai karamomi.
Kaka da daidai da daidai da daidai
Duniyar ta kuce ba ta kowa ba. Gausi barhama mai karamomi.
Kaka da daidai da daidai
Lahirar ta kuce ba ta kowa ba. Gausi barhama mai karamomi.
Shehu na kaulaha mai cikar ƙarfi mai bugun kafiri ba da hannu ba.
Gausi barhama mai karamomi.
A zikiri za ya sanya ya make shi har ya ce Shehu Barhama
Na tuba. Gausi barhama mai karamomi.
Kaso Shehu Barhama karuwar ka ce. Kaso
Shehu Barhama karuwar ka ce. In kaso Shehu Barhama karuwar ka ce.
Kaso
Shehu Barhama karuwar ka ce. In kaso Shehu Barhama karuwar ka ce.
Karuwar mu ce.
Karuwar mu ce. Karuwar mu ce.
Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, a wannan dattijo da ke tsakiyarmu babanmu ne, kuma malaminmu ne, kuma shehinmu ne. Mahaifinsa kuma Wato ɗaya ne daga cikin manyan khalifofin Shehu radiyallahu anhu, kuma waɗanda suka sallama wa Shehu radiyallahu anhu bayan baiwar da Allah ya musu ta Alƙur'ani, wanda tun kafin zuwan faila ana tinkarar su domin sanin addini da kuma ɗariƙa. Bayan Shehu ya bayyana radiyallahu anhu, kuma suka sallama masa, suka samu failarsa, suka samu yaddarsa da albarkarsa, kuma Allah ya ba su 'ya'ya irin waɗannan, kuma aka haife su tun a zamanin Shehu domin sun ga Shehu da idansu. Kuma yanzu haka 'ya'yan Shehu da khalifofin Shehu suna tare da su. Shehu Malam Sunusi yana cikin mutanen da za a yi masa shaida duk inda faila take yana wuri. Duk inda almajiran Shehu suke, masoyansa, 'ya'yansa ne, khalifofinsa ne, masoyansa ne, yana wurin. Saboda haka gashi kuma Allah ya kawo tsakiyar mu, gashi kuma abin da ya kawo mu kenan. Saboda haka za mu so mu ji wasu kalmomi daga bakin sa wanda za su amfani.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ni ba wasu kalmomi zan faɗa ba. Kawai karamar Maulana Shehu Ibrahim wadda ta bayyana a garin Kaduna, garin da a nan ne suke so su dasa ƙin Shehu Ibrahim, sai Allah ya fito mana da wani gwarzo mai san Shehu Ibrahim a garin, shine Malam Mansur. Malam Mansur, Malam Ibrahim Mansur.
Mai sunan Shehu.
Mai sunan Shehu Ibrahim.
Yes.
Bayyanarsa da buruzinsa a Kaduna shine ya sa faira ta dawo ɗanya sharaf. Ta dawo sabuwa fil. Kuma sannan banda ma Kadunan, duk kewayen inda faira take zagayawa, duk ya bi ya kakale, ya kakale, ya kakale, ya haskaka. Duk mutane yanzu ba sa kyamar Shehu Ibrahim a ko'ina a cikin duniya. Saboda haka ni godiya ta ga Allah da Allah ya sa na san shi, na so shi, kuma nake tare da shi.
Alhamdulillah.
Wannan shine abin da zan tattauna a wannan guri. Amma magana Shehu Ibrahim gaba ɗaya, shi kansa shine Shehu Ibrahim ɗin.
Radiyallahu ta'ala. Yes.
Shine sirrin Shehu Ibrahim ɗin.
Yes.
Shine failar Shehu Ibrahim ɗin.
Yes.
Shine madadin da yake kwaran yota a duk inda Allah ya kai shi.
Alhamdulillah.
Malam Mansur in yana magana, kowane ne kai sai ka tsaya ka saurare ta. Kuma kowane ne kai in ka saurare ta sai ka ji ta. Kuma kowane ne kai in ka ji ta sai ka yi aiki da ita.
Allahu akbar.
Saboda haka wannan shine wanda muke tare da shi. Shehu Ibrahim ne gaba ɗaya na. Saboda haka ba abin da zan iya faɗa akan Shehu sai shi. Shine abin da zan faɗa kawai. Wal Allah tabaraka wa ta'ala ya raya mana shi.
Amin.
Ya tsawaita mana ransa.
Amin.
Gashi kuna ganin sa kaman ƙananan shekaru ne da shi. Amma shekarunsa na baɗini sun fi nawa. Sun fi nawa. Eh, sun fi nawa saboda zuhurin abin da yasa ya fito a haka.
Na'am.
Ku samari in ba ku ga daidai da ku ba ku karɓar magana.
Allah.
To amma in shekarunsa na gaskiya a cikin Shehu, a kogin Shehu, a mazharin Shehu, wallahi min al-abadi ne ila al-abadi. Saboda haka abin da zan faɗa kenan, ƴan uwa, mu ci gaba da kula da irin abubuwan da yake faɗa mana, mu tsaya tsayin daka akan abubuwan da ainihin yake gaya mana wanda suke kai mu wajen Shehu Ibrahim. Shi fa ma suka yi raju Malam Mansur bai san kowa ba sai Shehu Ibrahim. Kuma Shehu Ibrahim ɗinka in ba irin wanda yake kan shari'a ta Shehu Ibrahim ba, ba ruwan kashe da kai. Sannan bai san kowa ba sai Shehu Tijjani. Kuma Shehu Tijjani da kake bi in ba wanda yake kan shari'a ba, ba ruwansa da kai. Bai san kowa ba sai manzan Allah. In kana bin manzan Allah baka bin shari'arsa, shi a gurin Malam Mansur ba ruwansa da kai. Saboda haka wannan ainihin hakika ce nake faɗa, kuma haka yake, mutum miliyan za su yi min shaida kan yanayin wannan bawan Allah mai albarka. Muna fata Allah ya tsawaita mana ransa.
Amin.
Kuma Allah ya maimaita mana maulidin nan. Kamar yadda wannan dan uwa ya ce, ai an yi maulidi an kare. Ba shakka daga gidan Malam Nura Murtaza, sarkin Majzubai. Mun yi Murtala, mun yi Nura, mun yi Nura, mun yi Murtaza, mun yi Ansaruddin Tijaniya, duka a wannan gida mai albarka. Allah ya raya mana kai, Allah ya raya mana kai, Allah ya raya mana kai. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
An gaya mana shi, an gaya mana shi.
To yanzu zai dan gaya mana kuma. Zai gaya mana shi. Zai gaya mana shi.
Gaskiya. Muna muradi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wannan karatu ya mana to akan ainihin faida. Ita faida ta ginu ne akan kyakkyawan zato ga Allah da bayan. Har mutum bai da kyakkyawan zato ga Allah, Allah ba zai kawo shi da shi ba. Sai ka yi wa Allah kyakkyawan zato, To sai ya sa ma kyakkyawan zato ga bayansa wanda za su kawo ka wurin shi. Shi yasa abu na farko da ake fara nema shine kyakkyawan zato. Wannan duk maganganun da ya wai karatu ne ke so mu ɗauka akan kyakkyawan zato ga bayin Allah da kuma kyakkyawan zato ga bayin Allah. Domin mutumin da ya shekaru irin wannan, bayan ilimi na addini da Allah ya bashi, bayan haddan Alkur'ani da Allah ya bashi, kuma bayan kasancewarsa ɗan manyan mutane waliyai, sannan shi kansa in ya tsaya a matsayinsa sahabin Shehu ne, domin ya riske Shehu da ransa, ya ga Shehu, ya ga Shehu Sirin Bai, ya ga Saidi Alisisi, sannan duka shehunan Kano bayan shehunansa ne kuma iyayensa ne. Domin kuwa duk aminin mahaifinka mahaifinka ne. To shehannan mun nan manyan nan dukka da aka sani, mahaifinsa yana da shekaru da yawa don ya girme su. To amma kuma saboda faila shi Shehu radiyallahu anhu da ya zo, za ka ga ya haɗa sarki da bawa. Sai ka ga bawa ya shigo sai sarki ya miƙe. Ya haɗa mai kuɗi da talaka. Za ka ga mai kuɗi a cikin masu kuɗi yana takama, yana hura hanci, yana kaɗa kafa, sai ka ga wani talaka ya shigo sai ya miƙe. Har masu kuɗi su yi ta mamaki, wannan talaka ne ya aka kame ce a wannan akwai inda muke haɗuwa.
Allahu akbar.
To haka nan kuma malami babba wanda ya yaye malamai, sai kaga jahili ya zo, wallahi sai malamai su ta mamaki, wannan jahilin kuma sai ce a wannan akwai inda muke haɗuwa, a fadan Allah muke haɗuwa. To wannan duka su ne suka janyo duka waɗannan maganganu. Amma wallahi mu kam mun san wane ne shi wannan, kamar yadda gwargwado mun san abin da ya shafi gidansu da kuma irin amfanin da gidansu ya amfanar a wannan ƙasar tamu tun kamun bayyana Shehu radiyallahu anhu. Sannan har Shehu ya bayyana, kuma a yanzu ma aikin ake. Ko yau da safen nan ko jiya ne, a yau ne akwai littafinsa da nake Insha Allah ga nace to wannan inda ce a wurin maulidin nan daga farkon fara makon Shehu zuwa yau a ce su aka karanta, wallahi kowa zai koma zuciya shi lafiyayya.
Eh, ɗazun ne, ɗazun da safe. Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda haka Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanan sa, Allah ya ba mu albarkacin sa.
Wato kalmar da ya faɗa a cikin izininsa sai ya tuna min wasu wata kalma da Shehul Islam yake faɗa, Shehu Barhama Job ya mana ta bakin Shehul Islam, ya ce Maulana Shehu Ahmad Tijjani yana da sharuɗa na bin ɗariƙarsa, shine in an shiga ba fita, mu ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, mu ba a ziyara wani wali raye ko matacce da niyyar neman madadi. To sai ce to Shehul Islam Maulana Shehu Ibrahim shi ma yana da sharuɗa a matafiyarsa. Ya ce su ma guda uku ne. Sharaɗi na farko, an tuhsina zanna billahi wa tuhsina zanna bi ibadillah. Shi ne sharaɗi na farko, ka zama mai kyakkyawan zato ga Allah, mai kyakkyawan zato ga bayan Allah. Sharaɗi na biyu, an taral minnata lillahi alayka wa ala ma an'ama alayka. Ko yaushe ka gani minnar Allah a kanka da abin da ya maka na ni'imarsa, kai ta gani koyaushe. Sharaɗi na uku, an tufawwida umuraka kullan ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Sharaɗi na uku, to ka fawwala al'amarinka gaba ɗaya zuwa ga Allah. To Shehu Barhama Job ya ce yanda Shehu Tijjani ke da wa'anshi sharaɗan, in ka saba ɗaya ka samu tuntuɓe, to haka waɗannan guda uku na Shehu Ibrahim in ka saba ɗaya ka samu tuntuɓe. Saboda haka Allah ya saka wa Shehu Malam Mansur da alkhairi akan abin da yake magana kenan yanzu, shine ya dan tuna mun da wannan. Jazakallahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Amin. Amin.
Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha salatul Fatiha.
آمين.
Assalamu alaikum.
الحمد لله.